musamman ga wanda suke a can. To amma mu fara daga 9 ga wata, ranar Arfa, rana ce wadda take mai falala, mai daraja. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni ga cewa babu wani yini wanda yake mafi alkhairi da falala da daraja a cikin yini 360 ko da 65 da ke akwai a shekara kamar yinin ranar Arfa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu a bisa umarni da Ubangiji ya yi masa cewa mu dage da yawan addu'a a wannan yini. Hadithi ya tabbata a cikin Sunan na Al'imamu Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafata, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Addu'a mafi alkhairi ita ce addu'ar da aka yi ta a ranar Arfa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka malamai suka ce wannan addu'a kusan ita ce addu'a mafi tsada da ya kamata bayan Allah su lizimta ko su yawaita yi a yinin ranar Arfa. Akwai maganganu na magabata da suke nuni ga cewa mutumin da ya shagaltu da wannan addu'a, ko da a ce ma bai yi wasu addu'o'i ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi duk abin da yake da buƙatuwa zuwa gare shi a wannan rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Saboda athar da suke nuni ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Duk wanda ambatona ya shagaltar da shi gabarin roƙona, to ni kuwa zan ba shi mafi alkhairin abin da nake bawa masu roƙona." Da haka ya ku uwa musulmi, wannan addu'a addu'a ce mai tsada ƙwarai da gaske wadda ya kamata mu yawaita yinta. Sannan mu sani cewa ya halatta mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'o'i daban-daban a yinin Arfa, ya ambaci buƙatocinsa, ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa, ya biya masa buƙatocinsa na alkhairi. Malamai suka ce akwai lafuzza da suka zo na wasu nau'ukan addu'o'i da mutum ake buƙatar ya yi a ranar Arfa, musamman a cikin wani juzi'i da yake bayani akan fadlu yaumi Arafa na Imam al-Hafiz Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad Ibnu Abi Bakar Ibnu Muhammad, wanda aka fi sani da Ibn Nasir ad-Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta 842, yake cewa akwai athar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni ga wasu nau'ukan lafazi banda waccan addu'a da aka ambata, wanda mutum zai iya amfani da su ya roƙi Allah a wannan yini. An samu cewa Abu Umama, Allah yarda da shi, yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna lillahi azza wa jalla malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimina, faman qalaha thalathan qala lahu al-malaku inna arhamar rahimin qad aqbala alayka fas'al Allah min fadlihi fahuwa arhamur rahimina wada'uhu mukhlisina lahu ad-din." Wannan sahabi mai girma Abu Amamat al-Bahili yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani mala'ika na musamman da ya bashi wani assignment, ya bashi wani aiki. Duk mutumin da ya ce ya arhamar rahimina, ya wanda yake shine mafi jin kan masu jin kai, ko ya mafi tausayin masu tausayi, to duk wanda ya maimaita wannan addu'a sau uku, mala'ikan zai ce haƙiƙa mafi jin kan masu jin kai, mafi tausayin masu tausayi ya fuskanto ka, yana sauraron ka, fas'al, roƙi me kake so. Don haka fas'alullah, ku roƙi Allah, min fadlihi, daga falalarsa, fa huwa arhamur rahimina, Domin Allah shine mafi jin kan masu jin kai, mafi tausayin masu tausayi. Ku bauta mashi, ku roƙe shi, kuna masu tsarkake addini da ikhlasi a gare shi. Da haka sai malamai suka ce wannan yana cikin addu'ar da mutum zai iya amfani da ita wajen roƙon abin da yake buƙata a yinin Arfa. Haka irin su Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar na cikin dangin nau'ukan addu'o'i da za mu lizimta a wannan yini na ranar Arfa. Akwai wani athari wanda al-Imam al-Hafiz Abul Qasim Ibn Asakir ya ambace shi da yana bayani akan ko yana rubutu akan falalar ranar Arfa. Yake cewa Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ma min muslimin yaqifu ashiyata Arafa bil mawqif, ba wani musulmi da zai tsaya a wato safiya ko ka ce hantsi na ranar Arfa, a yinin Arfa, a wani wuri, wa yastaqbilu alqiblata bi wajhihi, ya fuskanci alqibla da fuskarsa, sannan ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mi'ata marra, sau 100. Thumma yaqra, sannan sai mutumin ya karanta qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, mi'ata marra, sau 100. Thumma yaqulu, sannan mutumin sai ya karanta Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun wa alaina ma'ahum. Yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa wannan siffa ko wannan siga, sai ya ƙara da wa alaina ma'ahum mi'ata marra, sau 100. Idan ya gama, ƙala Allahu, Allah Maɗaukakin sarki zai ce, ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ma jaza'u abdi, wane sakamako ya kamata in ba wannan bawa nawa? Haza, wannan bawa nawa, sabbahani, ya tsarkake ni, wa hallalani, ya girmama ni, wa kabbarani, wato ya girmama ni, ya ɗaukaka ni, wa azzamani, ya kambama ni, wa arafani, kuma ya san ni, wa athna alayya, kuma ya yabe ni, wa salla ala nabiyyi, ya yi salati ga annabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka me kuke ganin ya kamata in sakan ka mashi da shi? Sai mala'iku su shiru. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ko ushhudu ya mala'ikatu, ya mala'ikati, ku shaida ya ku mala'ikuna, anni qad ghafartu lahu, na gafarta mashi, wa shafa'atuhu fi nafsihi, na bashi ceton kansa. Walau sa'alani abdi hadha, da wannan bawa nawa zai roƙe ni, la shafa'atuhu fi ahli al-mawqif kullihim, da zan bashi ceton dukkanin wa'inda suke a wannan madakata ko a wannan matsaya ta filin Arfa. Malamai suka ce wannan ba dole sai wanda yake a filin Arfa ba zai iya yin wannan addu'a, kai ma da baka samu damar zuwa ba za ka iya yin ta, kuma ana fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa maka, Allah ya karɓa mana. Da haka ya koyan wa musulmi, daga cikin abin da ya kamata mu yi a ranar 9 ga wata azumi, kamar yadda ya tabbata daga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa lafuzza mabambanta da suke nuni ga cewa za a kankare wa mutum zunubi na shekara ɗaya da ta gabata, sannan kuma za a kankare masa zunubi na shekara ɗaya mai zuwa. Daga ranar 9 ga wata sai kuma ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata wadda ake cewa yawmun nahari, ita ce rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana sallar idi. Ita sallar idi, zance mafi inganci daga cikin zantukan malamai, wato fardun ne alal a'yan, wajibi ne ga kowa ya halarci sallar idi ma damar yana da cikakkiyar lafiya, yana da ƙoshin lafiya, kuma babu wani uzuri na tafiya ko wani tsaro ko rashin tsaro da zai iya hana shi tafiya sallar idi. Wannan shine abin da malamai suka ce yafi inganci, kamar yadda